Wannan Qur'ani daraja ne a gare ka kuma daraja ne ga jama'arka. Wato duk wanda ya ba Alƙur'ani sai ya yi daraja. Duk wanda ya riƙe Alƙur'ani sai ya yi daraja. Duk wanda ya aiki da Alƙur'ani sai ya yi daraja. Duk wanda ya karanta Qur'ani sai ya yi daraja. Alƙur'anul Karimu, kalmar Alƙur'ani ita ce mashhuriyar suna da aka samu Alƙur'ani, ko kuma ya zo kusan so 66. Amma akwai gurare guda biyu da ake jin ba ma'ana ya zo Ƙur'ani amma lokacin. Amma fa iza qara'anahu fattabi qur'ana, da kuma wa qur'an al-fajr, inna qur'an al-fajr kana mashhuda. Wannan gurare su sun zo ne da ma'anan karatu. Wancan da ma'anan karatu, wa qur'an al-fajr shine sallah asuba, inna qur'an al-fajr kana mashhuda. Dan kuma fa iza qara'anahu fattabi qur'anahu thumma inna alaina bayana. Amma duk ragowar guraren da Alqur'ani ya zo yana ɗaukan ma'anoni guda biyar. Akwai malaman ishtiƙaƙi, wato Qur'ani saboda an saukar da shi a wata shahararriyar luga sai aka yi mata hidima. Da Allah ya tashi sai ya zaɓi mala'ikan da zai kawo Alƙur'ani, Jibrilu. Ya zaɓi annabin da za su sauka Alƙur'ani, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ya zaɓi garin da za su sauka da Alƙur'ani, Makka da Madina. Ya zaɓi daren da za su sauka da Alƙur'ani, Lailatul Qadri. Ya zaɓi watan da za su sauka da Alƙur'ani, shine watan Ramadan. Ya zaɓi yaren da za su sauka da Alƙur'ani a ciki. To saboda an saukar da Ƙur'ani a luga sai aka yi mata hidima. Yanzu an samu mufradat, kalmomi ɗaiɗaiku kusan miliyan 14 na Larabci. Duk ya wani yare a duniya har yanzu ba a samo masa ɗaiɗaikun kalmomi miliyan 1 ba. Amma shi yanzu yana da kalmomi kusan miliyan 14. Kuma shi ne wanda aka ƙirƙiri fannoni da dama kawai don a yi masa hidima. Aka ƙirƙiri ilmin rasmi, ya ake rubuta shi. Aka ƙirƙiri ilmin sauti, ya ake karanta shi. A ƙarƙashin ilmin sauti ɗin nan da ilmin makharijul huruf da sifatul huruf, shi kaɗai ne wanda aka yi masa wannan su tafashi ga su nan huruful istifsal, wane ne, masu kiba, masu kiba, ramammu, masu tafhimi, masu tarkiki, masu tafashi, masu wane ne. Shi ne aka ƙirƙira masa wannan. Aka ƙirƙiri ilmin ƙira'at wanda zai kare ƙira'a, su ƙalƙala, su waye, ai duk ba annabi ne ya faɗa ba. Amma malamai suka ƙirƙiri waɗannan don ka san yaya za ka karanta can, ya ka karanta can. Ƙalƙala kubura, ƙalƙala sugura, ƙalƙala akbar, su imala, su waye da sauransu. Sannan aka ƙirƙiri ilmin nahau domin a san yadda za a wasalce ƙarshensa. Aka ƙirƙiri ilmin sarf domin a san yadda za a yi tasrifin kalmominsa. In aka baka kalma ɗaya a ce ka maida ta kalma 14 ko a yi ma bulala 14. Misali a baka kataba, a ce ka maida shi kataba, yaktubu, kitaban, kitabatan, katabatan, kataba, maktab, kuttab, katib, eh? Kataba, kitba, maktub, eh? Kutub, kutub, me? Eh, kutaibi, eh, kutayyib. To a ce kamar da ita kalma 14. To in ba a sarfa ba, baka da yadda zaka iya yin wannan. Mukatib, mukatab, maktab, maktaba, duk zaka iya ƙirƙiro kataba. Duk shi to shi sarfu shi yake yi, eh, kataba. To sarfu shi zai baka dama kai wannan tasrifin. To kuma aka ƙirƙiri ilmul ishtiqaq, ishtiqaqil kalima. To nan ma Alqur'ani an ce mushtaq ne ko murtajal. Irtijali abin da ba za ka ce ga daga abin da aka tsago shi ba, kamar asadu daga me aka tsago shi? Amma Muhammad sallallahu alaihi wasallam an tsago shi daga Hamida, ya Hamadu, Hamdan, Hammad, Hamud, Ahmad, Hamid, Mahmud, Hamid. Duk za ka iya sarrafa kalmar ta zama haka. Amma asad fa, aka ce ya asudu, asadan, asidan, ma'asudan, asidan, babu, saboda murtajal ne, irtijali ne. To shi ma Alqur'ani an ciro shi daga wata kalma ne ko ba a ciro shi daga wata kalma ba? Sai aka yi kauli biyu. Wasu ka ce a'a, kawai Qur'ani shikenan. Na biyu kuma suka ce an ciro shi daga wata kalma ne. To wanda suka ce an ciro shi daga kalmar sai suka rabu biyu. To mahmuz ne ko kuma gairu mahmuz ne? In an ce mahmuz, ai a kalmomi muna da guda takwas ko? Wanda ya karanta an haul wadi ya sa an raba kalma zuwa gida takwas. Akwai abin da ake kira salim, akwai mahmuz, akwai mudha'af, ko akwai ajwab wa iyayi, akwai ajwab ya'i, akwai salim, akwai naqis, ko Akwai salim, akwai misal, su ne su takwas. To kagan ka zo wajen mahmuz, shine abin da tsakiyarsa ko farkonsa ko ƙarshensa akwai hamza, kamar ƙara'a ƙarshen akwai hamza, kamar akala farko akwai hamza, tsakiya fa sa'ala tsakiya akwai hamza. To shi alƙur'ani mahmuz ne, ma'ana daga ƙara'a ne, ƙara'a a ƙarshe akwai hamza, ko daga ƙiran ne, ko daga ƙara'in ne wanda ba hamza a ciki. To sai suka ce daga, to wanda suka ce daga ƙara'a ne sai suka rabu su ma gida biyu. Wasu suka ce daga ƙara'a ya ƙara'u ƙar'an ne, wasu suka ce daga ƙara'a ya ƙara'u ƙira'atan ne. Ƙira'atan at-tilawa, ƙar'an kuma aljam'u. Wanda kuma suka ce a'a ba mahmuz ba ne, suka ce minal qara'in ne, alqara'inu al'alamat, ko kuma minal qiran shine jam'u bainan shay'aini. To shine malamin nan shi ya zabi kauli biyu a ciki, shine ya ce alqur'anu fil lugha masdaru qara'a, masdaru qara'a bi ma'ana tala, qara'a ya qara'u qira'atan bi ma'ana tala aw bi ma'ana jama'a. Zai iya ɗaukar ma'ana biyu, qara'a bi ma'ana jama'a. Taqulu qara'a qar'an wa qur'anan, qara'a qar'an wa qur'anan, kama taqulu gafara gafran wa gufranan. Fa alal ma'ana al-awwal tala yakunu masdaran bi ma'ana ismu maf'ul, tala ay matlu, bi ma'ana matlu abin karantawa. Wa alal ma'ana sani jama'a yakunu masdar bi ma'ana ismu fa'il, abi ma'ana jami li jam'ihi al-akhbar wal ahkama. Wato in ka ɗauki alqur'ani da ma'anan qara'a qira'atan, to qira'atan din qur'an sai ka mai da shi ismu maf'ul, sai zama maqru kenan, abin karantawa, tunda ba shi yake karanta kansa ba, abin karantawa sai ka mai shi maf'ul. In kuma ka ɗauki daga wani qara'a ya qara'u qar'an, sai ka mai da shi ismu fa'il, sai kuma alqari'u aljami'u kenan li jam'ihi al-akhbar wal ahkama, saboda a cikin sa akwai labarai, akwai kunce kunce. Wa qur'anan faraqna li taqra'u 'ala an-nas ala muks. Wal qur'anu fi shar'i, wancan a lugha kenan. Fi shar'i kalamullahi ta'ala al-munazzal ala rasulihi. Qur'ani maganar Allah ce wanda aka saukar bisa manzansa, wa khatami anbiya'ihi, cikamakin annabawa, Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, al-mabdu'u bi suratul Fatiha, al-makhtumu bi suratul Nas, wanda ya fara da Fatiha ya kare da Nas. Ashe kuskure ne da ake daga Bakara zuwa Nas, an cire babbar sura, sai dai daga Fatiha zuwa Nas. In ka ce daga Bakara zuwa Nas, Qur'ani bai cika ba, sai dai daga Fatiha zuwa Nas. Ko? قال الله تعالى إنا نحن نزلنا عليك القرآن تنزيلا. إنا نحن, wannan duk taukidi ne, inna tabbas mu, nahnu kuma mu din ne. To wannan, to Allah ya ce nahnu mu, to yana nufin shi da wani, sai a ce nunul azama, nunu ta'azim ce, nunin jin isa ce. Ai kaga masu mulki ca suke mu ɗin nan, ba zai ce shi ba, saboda yana magana ne da yawun al'umma, yana magana ko da yawun gwamnati ko da yawun masarauta, to sai dinga sa nuni kamar yadda muka ce ko kamar yadda muke gani, kai ce shi kaɗai ya gani, a ɗauka baya shawara da kowa. Sai ce yadda muka gani, tayawa ganin ba nasa ba ne, na al'umma ne yake zartarwa. To wannan shine, amma ba haka ba, kada mutum ya dinga sa nunin azama. Ina nazzalna, nazzala abin da ya sauka kaɗan kaɗan, nazzala kuma abin da ya sauka jumlatan, shine nazzala. Wannan kuma nazala, nazala bihi ruhul amin. Kuma inna anzalnahu, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Alayka alqur'ana tanzila, muka sauka maka da qur'ani saukarwa a kanka. Suratul insan aya ta 22. Wa qala inna anzalnahu qur'anan arabiyyan la'allakum ta'qiluna. Inna, kaga inna ce wasu muha, anzalnahu fi ism fi'ilin wa fa'ilin wa fa'ulun bihi, wa jumla fi mahalli raf'in khabaru inna. Inna anzalnahu qur'anan shine maf'uli na biyu, arabiyyan sifarsa ce, la'alla, la'allakum, la'alla ko wasu muha, ta'qiluna jumla fi mahalli raf'in khabaru la'alla. Shine ya ce haƙiƙa mu muka saukar da Qur'ani cikin larabci domin ku yi hankali. Ashe daga cikin abin da zai taimaka mutum ya fahimci Qur'ani shine iya larabci.
Ba larabci na baki irin wannan da ake ba, shi wannan ai baya cin Alkur'ani, tunda an yi ishtiƙaƙin kalmomin. In an tsago mirwaha daga raha na hutu, aka tsago mirwaha, kaga ya zama wannan. Sayyara kaga minas sairi, aka tsago tsayyara kaga minas tsairi. Saboda shi yaren yana da faɗi, in sabon abu ya zo sai a masa suna. Hasub kaga kwamfuta, hasub ka gani. Fa'ara mouse, dama su ma fa'ara suka ce bera, beranya aka ce beranya nan ma hasub. Ɗabi'a ka gani printer, ka gani. To duk da larabci ya zo sai aka yi ta tsago sunayen abubuwa daga nan. To shi wannan za ka yi shi ne littakhatub ma'an nas. Amma wanda zai koya maka alkur'ani irin wannan da muke su makama, su shu'ara, su deliya, su waye, tsohon larabcin da shi bai riga ya gurɓata ba, ba a riga an caccanza shi da ishtiqaqi ba. Amma yanzu har Laraba sai kaji da turanci suke yi. Wa inda ma waqafa sahaba fil Badar kala lahum an-nabi ayu okay, a gani suna yi suna sakala istiratejiya, ka gani, mekanikiya, ka gani, taknikiya, daga technique ne ko tactics, kaga taktiki, duk haka suke. Kaga larabcin da ya koma turancin ya shiga cikin larabcin yana masa barna. Wata sai an waye gari mutum ya zo ya larabci ma baka san me ya ce ba, saboda duk kalmomin turanci ne yanzu ake larabtar da su, ake larabtar da su, ake larabtar da su. To waɗannan abubuwan sai mutum ya karanta na asalin sa ne zai gane Ƙur'anin asalin. Kamar da Ƙur'anin shi baya ƙaruwa baya raguwa, to haka in kana son ka karanta shi ka duba ainihin al'adun Larabawa da yadda suke sarrafa yarensu lokacin da Ƙur'anin ya sauka. To nan ne zai baka dama ka fahimci Alƙur'ani. Shi sa waɗannan littattafai da suka taho malamai suka wallafa su, su shu'ara, aka tattaro shu'ara, aka yi su muqama, aka yi su adabul katib, duk waɗannan littattafai an yi su ne domin in kana son ka fahimci kowace kalma Alƙur'ani, irin su Lisanul Arab, irin su Asiha na Jauhari da sauran waɗanda suka wallafa littattafai na lugha ta asali. To waɗannan su za su taimaka muku wajen fahimta alƙur'ani. Amma irin su Munjid da yake Yahuda suka, Nasara suka wallafa shi, shi sai dai kai amfani da shi a wajen jin rediyo. In kana jin BBC an faɗi wata kalma, tunda ya kamata ɗalibin larabci ya zama yana jin BBC ɓangaren larabci, yana jin Aljazira, yana kallon Al'arabiya, duk dai ko labarai ɗaya ne na awa ɗaya ka dinga saurare, kuma da ɗan fensir ɗinka a hannu kana tsinta sababbin kalmomi kana ja musu layi. In ka zo sai ka duba Munjid. Shi dama Munjid an yi shi ne domin orientalist ɗin nan, mustashriquna, su zo su koyi larabci. Shine coci ta haɗa manyan masana larabci, Larabawa amma Kiristoci, suka haɗu suka wallafa wannan littafin Munjid. To shi amfaninsa a wajen labarai ne. Kakka ɗauki aya Alkur'ani ka tafi neman fassararta a Munjid. Saboda wasu malamai da suka yi nazari sun gano sun yi coge a wasu guraren da yawa don kafa su kalmomi su fassara da Alkur'ani. Sun yi coge. Da aka tafi asalin littattafan da aka wallafa domin Alkur'ani. Domin Alkur'ani aka wallafa su. Wannan kwa jin labarai ne. Ya akwai kalmomi da zaka fa'idanta su da yawa a wajen jin labarai, amma banda Alkur'ani. وقد حمى الله تعالى هذا القرآن العظيم من التغيير والزيادة والنقص والتبديل. Allah ya kiyaye Alƙur'ani daga abubuwa guda huɗu. Min at-taghayyur. Babu tagayyur Alƙur'ani. A ce a ɗauke wannan a sa wannan wajen ta'un a sa ya'un, in dai ba ƙira'a ce ta zo da ita ba, ta'lamuna ya alamuna, in ba ƙira'a ce ta zo ba, to baka da iko ka canza wannan abu. Wa ziyada, baka da iko ka ƙara wani abu ko ka rage, sai dan ƙira'a ce ta zo da ziyada ko kuma ƙira'a ce ta zo sai ya zama ƙira'a biyu kenan a gurin. Wan naqas, baka da iko ka rage wani abu in dai ba ƙira'a ce ta zo da shi ba, baka da iko ka rage. Wata badil, ko ka musanya, yuminuna yu'minuna, ƙira'a ce ta zo da wannan. Amma baka da iko Qur'ani ya zo yuminuna kamar da shi yu'minuna, ko ya zo yu'minuna, wa ma ansanihi wa ma ansanihu illa shaytanu an azkura wa ausa biha wa wassa biha. A gane, to ƙira'a ce kawai take zuwa da wannan. Atad'una ba'alan wa tazaruna ahsanal khaliqina Allah rabbakum, Allahu rabbukum, sai zama mubtada, wancan sai zama kuma sifa. Wa tazaruna ahsanal khaliqina Allah rabbakum, wannan kuma Allahu sai zama wa tazaruna ahsanal khaliqin an kare, Allahu rabbukum sai zama sabuwar jumla ce, mubtada ne, isti'naf. To kaga in kaga wannan bambancin qira'a, Wannan shi kaɗai ake karɓa, amma baka da iko ka ƙara wani abu ko ka rage. Haisu takaffala Allah ta'ala bi hibzihi, yadda Allah ya ɗauki nauyi da kansa ya ce zai kare shi. Faqala, ya ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizuna. Lalle mu ne muka saukar da ambato ko mu ne muke kiwon sa. Walizalika madatul qurunul kasiratu, da haka karnoni da yawa suka gabata, walam yuhawil ahadun min a'da'ihi, wani daga cikin makiyansa ko ma gwadawa bai yi ba, an yi gayyara fihi, ya musanya. An yi taron wato kafirai a duniya cewa musulmi sai an buge su, an mamake su, an kakkashe su, an lalata su, sai su sake gyaruwa. Za ka ji to me yasa suke farfadowa kuma suke gyaruwa? Aka ce Qur'anin nan ne. In dai akwai tsari a hannunsu to ba za su kare ba. In wani bai aikata wani zai aikata. Yasa aka ce ai ta karatu, wani in ya ji ya aikata, wani ji bai aikata ba, to ko mutum bai aikata ba, haddacewa da sanin ai zai masa amfani. To sai suka ce to abin da za a yi, a ƙwace Alkur'ani. Sai wani ya tuntsire da dariya cin Yahuda, ya ce ai Qur'ani ba zai kwaci ba. Suka ce saboda me? Suka ce saboda suna da shi. Aka yi wai a je a ƙone Qur'ani. Kwanan nan wani ya ƙona Qur'ani a Sweden. Wallahi abu mamaki, wani a Sweden din ya kashe shi. An je za a yi masa shari'a, wani ya zo ya yanke masa shari'a. Kai, Qur'ani wasa ne? Wai ya ga ya je tsakiyar kafirai inda ba shi da ba musulmin da zai iya kaiwa gare shi. Wallahi wani ya tashi ya bindige shi. Ko mutum ne ko mala'ika ne, Allahu alam. Sannan wani kuma ya buɗe masallacin 'yan luwaɗi, wai limamin 'yan luwaɗi a South Africa. Shi ma na ga BBC wannan satin wani ya je ya bindige shi. Salmanin Rushdi ba irin kariya da ba shi washen shekara 40 ana ɓoye shi. Aka kai shi Ingila, aka kai shi America, kawai rana guda sai wani ya zo caka masa wuka. Aka rasa waye, mala'ika ne, mutum ne, Allah alam. Duk an gama ɓoye shin, sai kawai ya je Amurka, an je wani taro da shi, wani yana bayansa kawai tashi ya caka masa wuka. Ba a san waye ba. A Amurkan kuma, a gurin taron da kowa akwai tsaro a gurin. Aka tashi aka kashe shi. Malam, Qur'ani fa littafin Allah ne. Wai ka zo ka zuba Qur'ani fetur ka cinna masa wuta. Shine Allah ya kai wanda zai kashe shi har can ƙasashen Turai din. Ta ina ya biza, ta ina ya shiga, ɗan ƙasan ne, mutum ne, mala'ika ne, waye? Kawai dai mun ji labarin an kashe shi. Waye kashe shi har yanzu ba a da identity ɗinsa. Yana live program ne wa ko? Kaji ba? Live program yake, wani zo ta baya caka masa wuka, shikenan ya tafi lahira. To shi yasa ba a wasa da musulunci. Kawai wani ya tashi ya ce wai saboda Qur'ani ya hana maɗigo, ya hana luwaɗi, ya hana kaza, wai a naɗa limamin ƴan luwaɗi, duk ƴan luwaɗin da suke so su dinga zuwa suna bin sa sallah. Shine satin da na ga BBC sun saka wani ya je ya kashe shi. Ya za a yi wasa da Alƙur'ani? Wa qad madatil qurunul kathiratu, karnoni da yawa sun gabata, wa lam yuhawil ahadu min a'da'ihi, wanda daga cikin makiya ko ma ƙoƙarin yayi bai yi ba, an yi gayyara fihi, ya musanya, aw ya zida ko ya ƙara, aw ya kusa ko ya rage, aw yubaddila ko ya musanya gaba ta koma baya, illa hataka Allahu sitrahu wa fadaha amrahu, sai Allah ya kunyata shi ta hanyar tona asirinsa da kuma kunyata al'amarinsa. وقد وصف الله تعالى وصفه الله تعالى بأوصاف كثيرة تدل على عظمته. Allah ya siffanta Qur'ani da siffofi masu yawa da suke nuna girmansa, wa barakatihi da albarkarsa, wa ta'athirihi da tasirinsa, wa shumulihi da gamewarsa, wa annahu hakimun ala ma qablahu min al-kutubi, kuma shi yake hukunci akan tafan da suka gabata. Za a gane an ƙara ko an rage ko an musanya, a bijirar da wannan abin akan Alqur'ani. Abinda aka rawaito daga Yahudawa ana kasa shi kashi uku. Idan wanda ya daidai da Alqur'ani, Qur'ani ya ba da shaida a kansa. Wanda ya saba a Qur'ani sai a wurgar da shi. Wanda kuma bai saba ba, bai karyata ba, bai tabbatar ba, sai a ajiye shi a matsayin labarai kawai, shafa labari shuni. Ba ka a ce ƙarya ne zama gaskiya ne, kuma ka a ce gaskiya ne zama ƙarya. La tusaddiquhum wala tukadhibuhum. Qala ta'ala wa laqad atainaka sab'an min al-mathani wal qur'ana al-azima. Haƙiƙa mun baka bakwai daga cikin abin biyantawa, su ne ayoyin nan da ake biyantawa guda bakwai na suratul Fatiha. Wal qur'an al-azima, mun baka Qur'anin ma gaba ɗaya. Wato an ware Fatiha saboda mahimmancin ta, aka ce ita saba'an ce minal mathani. Al mathani abin da ake biyantawa, a nanata, a maimaita, a maimaita, a nanata, a maimaita, a nanata. Kullum ana na maimaita da nanata suratul Fatiha. Suratul Hujurat aya ta 87. Qaf wal Qur'anil Majid.
Alquran almajid, da Qur'ani almajid mai girma, daga majidu, majidu girma kenan, majjada yumajjidu tamjidan, wato duk wanda ya riƙe Qur'ani shi ma sai ya samu girma. Qaf su aya ta 1. Wa qala ta'ala kitabun anzalnahu ilayka mubarakun, littafi ne da muka sauka gare ka mai albarka. Kaga littafin yana saukar da albarka. Mu mun ga albarka alqur'ani, mun ga tasirin Qur'ani, mun ga darajar Qur'ani, mun ga girman Qur'ani, mun ga kuma amfanin riƙe alqur'ani ta ko'ina. Yadabbaru ayatihi, don su yi la'akari, tadabbur min dabbara, dabbara ka dinga kallon abu da hankali ba da ida ba, a hankalce kana auna shi da hankali, kana ganin me ya kamata, me zai je ya dawo, shi ake kira tadabbur. Wal yatadhakkara ulul albab, domin ma'abota hankula su tintintini, su tintina. Qur'ani tadabburi ne da tazakkuri, tafakkur, tazakkur, tadabbur, sai aiki kuma. In ka fahimta tafsiri ma'ana fili karara, tadabbur kuma ɓoyayyen ma'anar da ba a gano ta sai da zurfin hankali. Bambancin tafsiri da tadabburi, shi tadabburi lura za ka yi da alkur'ani. Yanzu misali muna karanta ayoyin azumi, sai Allah ya ce wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil. Kaga nan tafakkuri ne. Me yasa ana magana azumi aka shiga wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil, kuma ana tsaka azumi aka ce wai za su alaka ibadi anni fa inni qarib? Me yasa azumi aka ce la'allakum ta'qiluna, a waje aka ce la'allahum yarshuduna, la'allakum tuflihuna? Aka hada rushdu da kuma taqwa da kuma falah, alfaluhu. Mai alaƙa su? Wannan shi ake kira tadabburi. Sai ka ce saboda tasirin addu'a a cikin azumi ana karɓarta, shi sa Allah yana tsakan magana azumi sai shigo da magana addu'a. Wala takulu amwalakum kuma saboda ya dakatar da kai gabarin cin halal, sai maka ishara cewa koya maka nisan ta haram yake yi. In har zaka iya barin abin da ya halatta, to min babu aula ka bar abin da ya haramta. To shine tafakkur, tadabburi. Ka kalli abu a hankalce, ka zurfa tunani. To kenan dan adam yana da ƙorai guda uku. Ƙwarya ta farko wacce ake cika ta da abinci ita ce ma'ida. Ƙwarya ta biyu wacce ake cika ta da ilimi ita ce hankali. Ƙwarya ta uku wacce ake cika ta da imani shine zuciya. To sai da azumi ya zo sai aka ce to ka rage ƙwaryar ma'ida, saboda ita ma'ida tana amfana gangan jiki ne, sai ka cika ta bil ma'arifi wal imani. To in ka rage wannan, kamar ka ba wancan dama ya ƙaru. To za kan azumi ya zo ana rage ƙwaryar tumbi domin a ƙara ƙarfin ƙwaryar imani da ta ilimi. To me yasa aka ce wanda ba zai iya azumi ba ya ciyar? Ai shi yin azumi ƙin ci ne, in ka kasa shi kuma sai ka ba wani abinci. Mai hikima haka, tadabburi kenan. Sai ka dabdi tsakanin it'am da sau. Me yasa kuma a cikin azumi ake maganar yawan it'am? Ko me yasa a wajen mutum ya laifi cikin punishment ɗin da ake masa ake sa azumi? Wani gurin a sa 60 shine mafi girman punishment bayan kisa, kai azumi 60. Me Allah yake so ya koya maka da yin azumi 60? Ko ce ka ci da miskini 60. Ciyar da miskinai 60 a cikin jama'a ai ba ƙaramin yaƙi da yunwa ba ne. Na'am? To saboda haka tadabburi kenan, mutum ya tsaya ya kalli wato in ka gane alƙur'ani ta ɓangaren tafakkuri da tadabburi. Mu yanzu abin da muka ba da ƙarfi shine rera tilawa da jin daɗin murya. To shi yasa sai muka bar kaso 99 na alƙur'ani. Da ana wani majalisar tafakkur wa tadabbur, kawai a zubo mana ayoyi a ce kai bai ka fahimta game da wannan, me alaƙar falah da imani? Kada aflahal mu'minun. Me asalin kalmar fala? Ai fala ta manomi ce, fallahu manomi ne. Me yasa Allah ya ɗauki kalmar manomi ya amfani da ita a wajen rabauta musulmi? Me ma'anar rabauta? Me yasa muke fassara fala da rabauta? So da manomi zai sha wahala a farko, kaftu, noma, ban ruwa, Sassabe dai da farko, sassabe, kaftu, na huɗa, shuka, ba da taki, sa iri, noma, gyara da sauransu. Duk wannan wahala yake yi saboda ya san a ƙarshe me zai faru. Sai a ce aflahal fallahu. To sai Allah ta'ala, tunda muna amfani da wannan a rayuwarmu, muna jin daɗi, mu sha wahala a farko, mu ji daɗi a ƙarshe, sai Allah ya kawo mana kalmar da ita ma take nufin shan wahala a farko da kuma shan daɗi a ƙarshe. Kuma rayuwar gaba ɗaya haka take. Neman ilimi wahala ne, sai an samu ake jin. Neman mulki wahala ne, sai an samu ake jin. Neman kuɗi wahala ne, sai an samu ake jin daɗi. Neman ɗaukaka, duk wani abu na duniya in dai babba ne ba a samun sa. Da samun sa da sauƙi, ai da ba zai zama daraja ba. Ka duba gwal. Gwal saboda yana cikin ƙasa sai an haƙa an sha wahala sai ya zama yayi daraja. To kaga wannan tafakkur kenan da tadabbur. Akwai majalisar tafakkur da tadabbur yanzu da ake yi. Akwai wani markazin tafsir al'alami, suna wani majalisar tafakkur wa tadabbur. Kawai sai a tara, a taru kawai sai a ce ƙari Malam Mazid karanta mana aya ta kaza zuwa kaza. Shikenan sai a ce Malam Zangina, me ka fahimta daga wannan ayar? Kuma wace aya ce kake ganin za ta shiga cikin wannan ayar su ba da ma'anoni iri kaza? Sai ka ce kai ni na fahimta. Na ba wanda zai zo da tafsiri. To ake kwakwalwarka ta yi aiki, ta fito da abin da ke cikinta na abin da ta fahimta. In yayi daidai a karɓa, in akwai kuskure sai a gyara. Shi yasa Sheikh Usaimin ya ce in za ka yi tafsiri, kar ka fara ɗauko tafsirin kowa, ɗauki ayoyin da kake son ka fassara, ka karanta su sau da yawa, sannan ka fassara su a kwakwalwarka, ka fidda taka ma'anonin kafin ka je ga tafsirai. Kaga ka ba kwakwalwarka aiki. Amma kawai za ka ɗauko tafsirin wani kana karanta, to kwakwalwarka ba ta iya yin komai ba kai. Tunda ya riga ya gama maka komai, ya yi nahawun, ya yi sarfin, ya ce ya ani ya ani ya ani, sai dai ka zo kai ta ya ani ya ani. Amma fara ɗaukan ayoyin kai amfani da kwakwalwarka. Wannan walaƙada ataina ataina ataina, na bashi. Me ma'anan na bashi? To na bashi sun zama nasa, ko na bashi nawa ne? Sannan da na bashi me nake nufi da na bashi? Atainaka sab'an minal mathani wal qur'an al azim. Wani guri sai ka ji Allah ya ce sabilullah, wani guri ce sabilul mu'mini, wani sai ya ce qul hazihi sabili, haza sabilullah, sabilul mu'mina, sabilur rasul. To me ake nufi da jingina sabil zuwa ga annabi, jingina sabil zuwa ga Allah, jingina sabil zuwa ga mu'minai? An jingina shi zuwa ga Allah saboda shi ya saukar da shi. An jingina shi zuwa ga annabi saboda shi ya koyar da shi. An jingina zuwa mu'minai su ne mabiyansa. To shine tafakkur da tadabbur da tazakkur da tafakkur da tadabbur.
Mashak nan wajen imani da hankali suna rabuwa?
Imani,
Eh, yi magana imani.
mazubin imani.
Ok, na.
Ya ai imani duk mai hankali da yake da imani. To ai shi ne shi imani shi a zuciya yake sauka. Shi ko ma'arifa ilimi a ƙwaƙwalwa take sauka. To shi sa zaka iya ganin masu hankali da masu ilimi amma ba su da imani. Kuma zaka iya samun mai imani ba shi da ilimi, saboda mazubin daban-daban ne. Mazubin imani. Yanzu na ga wani profesa a ilimin likitanci a Indiya ya kwanta gaban saniya tana taka shi don neman albarka. Yanzu wani yana da ilimi amma ba shi da imani. Saniyar da za a yanka a ci, ka kwanta da darajar ka ta ɗan adam, saniya ta taka ka, kuma wallahi ta tunkuyi su ta dinga da ƙaho. Inda Allah ya taimake su suna yanke ƙahon sai su sa wata fulawa a jiki. Tana ta tunkuɗe shi, tana tunkuɗe shi, yana kwantawa yana neman albarka. Ƙarshe kawai sai ya kwanta a ƙasa, sai saniya ta taka gadon bayansa. Sai kuma aka yi ta godiya ga Allah, saniya ta yadda da shi. Oh, na jama'a. Nama, nama. Karmakalla. To kaga a nan ilimi bai amfani ba. Zaka je Japan, sun yi ƙere-ƙeren da suka ba duniya mamaki, amma kuma sai kaga suna bauta Buda. Dan firamaren mu na nan, ko wanda bai firamare ba, in aka ba shi Buda, musamman da yan rafta, aka nuna musu Buda suka kwankwasa suka ji na ƙarfe ne, yanzu nan za a ciccire shi a kai kasuwa. In sun ji na gwal ne, yanzu nan za a yi makera da shi. In an ji na katako ne, yanzu za a kera katako da shi, saboda ilimin ka ya nuna maka Buda ba abin bauta ba ne. Amma su da wancan ilimin na zamanin, amma bai sa sun gane cewa Buda abin banza ne da ba zai bai cancanci bauta ba. To kaga irin wannan ne, saboda ilimi suka yi ta zubawa, suka yi ta zubawa, suka yi ta zubawa, ba su zuba imani ba.
To shi yasa aka ce mazubin uku ne: mazubar abinci ma'ida, mazubar imani zuciya, mazubar ilimi shine hankali. Shi yasa ake cewa liqaumin ya'qilun. Shi yasa kaga ai da hankali ya cire sai alƙalami ya ɗauke. To dan ba hankali ba za ka gane biyu uku a tara da huɗu da biyar. Ita kuma shari'a akan lissafi take. Shi ko mai hankali bai da mara hankali bai da lissafi. An ce ya zahar huɗu kuka sa liman mahaukaci nawa zai ta shi ne. An ce ayi ruku'u kuka sa mahaukaci in ya zarce fa. An ce ayi subhanallah subhanallah alazim uku in ya dubu fa bai dago ba. To shi yasa da mutum ya haukace sai a cire masa alƙalami. Sad sura aya ta 29, wa haza kitabun anzalnahu mubarakun. Wannan littafi ne muka saukar da shi, sai ce mubarakun, mai albarka. Ita albarka takan iya zama a jikin mutum, a ce mutum mai albarka. Takan iya zama a guri, a ce guri mai albarka. Takan iya zama a zamani, a ce zamani mai albarka. Takan iya shiga aiki, a ce aiki mai albarka. Takan iya shiga wato wani jisimi ko a ce wani abu, a ce wannan abu mai albarka. Kamar ɗakin Allah, kaga an siffanta shi da albarka. Littafin Allah an siffanta shi da albarka. Manzan Allah mai albarka. Gani Maka gari mai albarka. Ranar Arfa zamani mai albarka. To ita albarka shine subutul khairi wa dawamuhu. Alheri ya sauka a wani guri kuma ya zauna. In an ce wannan zamani mai albarka, lokaci mai albarka, guri mai albarka, yanayi mai albarka. Yasa da an cire mutum albarka sai kai awa 24 baka san me kai ba. Ba albarka. Sai a baka miliyan 100 ka rasa mai kai da ita. Ba albarka. Sai a baka shekaru 60 ba kai komai ba, saboda shekarun marasa albarka ne. Fattabi'uhu, ya ce ku bi shi. Damirin kaga haza da aka kawo kuma anzalnahu, sannan fattabi'uhu wattaqu, kuma ku yi taqawa, la'allakum turhamuna, za a yi muku rahama. 155. Innahu laqur'anun karim, shi qur'ani ne mai karamci. Waɗannan sufofin alqur'ani su ne al-Imam Suyuti ya kacin al-Itqan cewa qur'ani yana da sunayen an hada da sufofi 54 ya kawo. Al-Burhan ya kawo shi ma 54, 55. Ya ce 55 amma ya kawo 54. Siffofin qur'ani su karimin, su mubarakun, su majidun, su zikirun, duk siffofi ne na alqur'ani. Na gani akwai kuma sunaye guda huɗu: alqur'an, alkitab, alfurqan da kuma tanzil. Tanzil, wa innahu la tanzilu rabbil alamin. Zikirun an ce ku suna ne ko sifa ne, wasu kan sashi a suna, wasu a sifa. Saboda ya ce wa innahu la zikirun laka, ya ce wal qur'ani dhikr. Inna hazal qur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Wannan qur'ani yana shiryawa, wato idan mutum ya zurfafa a fannoni guda huɗu, to la ƙarshen rayuwarsa ya kawai ya aje komai ya ɗau alqur'ani. Ka ɗau alqur'ani ya zama shine kaso 85 na abin da kake ba lokacin ka na ilimi. Ilimin da zaka kwasa a ciki to zai maka amfani sosai. Kaga mutum ya ilimin tafsir ko ulumul qur'an, kuma yayi nahwu, yayi lugha, yayi balaga, to wallahi ya shiga da alqur'ani, zaka ga abubuwan mamaki. Sheikh Usaimin yana cewa da ya san sai a ƙarshen rayuwarsa ya zo ya dinga zaman majalisin Qur'ani ya fi yawa akan sauran majalisoci. Ya ce da ya san wato abubuwan da alqur'ani ya ƙunsa haka na dukkan ilimin da ake nema a wasu littattafai a duk a sa alqur'ani. Kawai ga wani abu akan matar sarki ne. Sai ya zama majalisinsa kaso 80 na alkur'ani ne, sauran littattafai su ake ba kaso 20 a ƙarshen rayuwarsa. Saboda mu majalisin tilawa kawai su ba zange ne suke shirya mana, mu sha tilawa mu tashi. Amma majalisin tadabburi da tafakkuri da tafsiri, kuma yanzu ko da yaranmu da suke hadda, ya kamata in mutum ya hadda a jiyo da shi da tafsiri, kuma a dinga ba su aiki, a canza tunanin mutane cewa alkur'ani tilawa matakin farko ne. In aka ta Nana ta to ba a shiga na biyu ba. Tilawatun wa tadabburun wa amal. An ce alkur'ani tilawatun wa tadabburun wa amal, abu uku ne. In ɗaya ya samu matsala to ɗayan ba zai kai ba.
Farko ƙira'a, biyu amal, tafsir, amal, sai aiki. Rannan da aka yi sauka alƙur'ani nake ce musu, ku da kuka haddace alƙur'ani, ya kamata in ka haddace ƙur'ani a gidanku to a ga kafi kowa kirki, saboda kana ɗauke da saƙo izo 60 a kanka. Bai kamata a ce babaka ta aike ka baka je ba, bai kamata a ce ka samu kuɗi baka ba babaka rabi ba, bai kamata a ce kai ne, kamata a ce kafi kowa kirki. Wannan zai sa babaka ta kai kanin ka shi ma ya je ya haddace. Amma idan kai hadda kafi kowa kangarewa, kika yi hadda kika fi kowa rashin mutunci, kika yi hadda kika fi kowa girman kai, to ƙur'anin kawai saƙo aka ɗura maka aka, kuma saƙon bai maka amfani ba, kai bai maka amfani ba. So da so ake wanda yake da ƙur'ani halinsa ya bambanta. Shi yasa sahabbai suka ce aya goma goma fa muke mu. Yasa babu mahaddata da yawa, saboda kafin ka haddace sai ka yi shekara 20, saboda haɗawa ake yi da tadabburi da amal da hadda. Muku yanzu shi yasa a shekara ma ka haddace, wata biyu ma ka haddace. Kuma in ka haddace wata biyu, buɗo ƙofa fa kai, ka buɗo ƙofa ne, ya zai zauna a shekara 20? Kaga aiki ne. Shi ƙur'ani ba so ake kai maza ka gama ba, so ake shiga rayuwarka ya zauna, ku ta tafiya har ƙarshen rayuwarka. Yanzu zai kaga ana masa shigar shantu, a shiga tana a fita tana.
Muka ta fama da yaran malam, ka san yanzu kusan mun rabin wannan da su yanzu tun da za a sani.
Eh, sosai sosai.
Muke karanta masa yanzu duk ake ta fama sai ga yaran masu.
Wallahi mu gina yayan amma aka alƙur'ani, ko ina su je su shiga duniya amma da ƙur'ani a hannunsu. Law anzalna hazal qur'ana ala jabalin, Allah ya ce da mun saukar da Qur'ani akan dutse, a ce Qur'ani kai dutse tashi kai aiki da Qur'ani, la ra'aitahu, to lalle da zaka gan shi khashi'an, yana cikin firgita, mutasaddian, yana tsatsagewa, min maza min khashiyatillah. Wato ashe zuciyar dan adam tafi dutse bushewa. Summa qasar qulubukum ba'da zalika fa hiya kal hijarati aw ashaddu qaswa. Sannan zukatanku suka bushe, Allah ya ce bayan haka aw ashaddu qaswa, ko ma sun fi haka tsanani. Wa tilkal amsalu nadribuha lin nas, wannan kwatance ne muke bugawa mutane, la'allahum yatafakkarun. Kaga wannan gayasa shine tafakkur. Shi tafakkur shine yanzu lahira da duniya muna da gidaje huɗu, kowane gida na gabansa ya fi nisa. Wane gidaje ne huɗu? Na farko cikin uwa, gayarsa wata 9. Duniya gayarsa shekara 100. Kabari ba a san shekara nawa za a yi ba. Lahira kuma babu iyaka. To kaga ana faruwa da kaɗan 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 aka tafi mai yawa. To amma yanzu wani akan wannan ɗan kaɗan ɗin fa da ya san ba zama zai ba, sai ya asarar wancan na dindindin. Zaman shaka, zaman jira sai sa mutum ya rusa inda za shi. Duniya an gaya maka sai ka fita, kuma kaga ana fitan. Kuɗi bai hana fita ba, mulki bai hana fita ba, karatu bai hana fita ba, kirki bai hana fita ba. In tsiya kake masu tsiyar suna fita, in kirki kake masu kirkin suna fita, in mulki kake masu mulkin suna fita, in kuɗi kake da shi masu kuɗin suna fita, in sarauta kake da masu sarauta suna fita, in kai saurayi ne samari suna fita, in kai banza kake banza ma suna fita. Kuma a gabanka ake fitar. Da wanda iya dama da wanda ma bai yarda da Allah ba ya fita, ya tafi gurinsa ya gaya masa dan yasa bai yarda da shi ba. To kaga in ba wato sakarcin mu ba, ta kaka mutum zai rusa lahira saboda gurin da ba tabbas. A gabanka aka wanke mai kuɗi, aka kai shi kabari ba kuɗin. A gabanka aka wanke mai mulki, aka kai shi kabari ba mulkin. A gabanka aka wanke malami, aka kai shi kabari ko lakabin malamin babu, gawa ake kiransa har ya je jikin kabari. To amma sai wani abu ya zo mutum na duniya da na lahira, sai ya ɗauki na duniya ya manta na lahira. To shine kaga amfanin Alƙur'ani. To shine gidajen huɗu. Cikin uwa ai gida ne, ɗaki ne da kai wata 9 a ciki. Muddasa in aka wuce wata 9 sai a ce a tambayi likita, anya mutum bai makara ba kuwa, ya kamata ya fito duniya. To duniya nan kuma da kayi 100, in ka mutu ma ba wanda zai ce me yasa ya mutu. Duk wanda ya 100 a duniya, in ya mutu za a yi ya kamata gaskiya ya mutu.
'Ya'yanka wallahi mutuwa murna za su yi da mutuwarka. Dan akwai abubuwan da yawa da ba za su faru ba in kana nan da rai. Ba za a raba gado ba, ba za a yi ta duk ma matan wataƙila sun mutu a hanya. Tunda 'ya'ya har jikoki sun zo sun kai girma, sun yi gemu, sun yi furfura, ana jiran ka, ka haɗa gosulo. Ɗakinka wani yana sha'awar ya amarya ya saka ɗakinka, ka ka tafi. Wani yana so a baki motarka, ka ka tafi. Wani yana so a bashi filinka, ka ka tafi. To in ka tafi za a yi hawaye, amma na kwana 2. Daga nan za a fara tunanin to ya za a shige gidanka. Shikenan fa. Magunguna ko ne yana yawo da jaka biyu a iya furniture, ya raga jaka biyu ce wala ɗaya ta magani ce. Ciwon kugu, ciwon hanta, ciwon waye ce, kowanne akwai wanda nake sha, sha wani da safe sau biyu, a sha wani sau ɗaya, a sha wani sau kaza.
Kuma mai hali ne.
To ai halin kenan ma, mara halin ina ga kuɗin maganin. Ai mai halin kenan aka rama kan. Wanda bai da hali shi ina yake mara kuɗin magani, abinci ba bai samu balle magani. Ai da zai nuna maka duniyar da ciwuka ake karewa. Don waɗannan abubuwan da suke jikinka ai sun yawa. Kai ma ka san baya da za ka zauna ba wanda ya taɓo. Hanta ta ta aiki, ba za ta huta ba. Saifa ta ta aiki, huhu ya ta aiki, ƙoda ta ta aiki. A ce ba wanda zai samu matsala. Jini na circulating, a ce bai taɓa samun wani ya tare shi ba, wani abu ya tare shi ba. Ido ya ta kallo, kunne ya ta ji, haƙora su ta tauna, baki ya ta magana, hannu ya ta ɗauka yana ajewa, ba giris, ba fetur, ba mai, ba sabis. Ba ai kai ma ka san dole wannan abin ka san ba na dindindin ba ne. Duk dabarun da ake yanzu a harkar babu ilimi, babu ɓangaren da yake ci gaba a duniya yanzu iri biyu. Ɓangaren midiya, ƙere-ƙere na midiya da kuma ɓangaren lafiya. Ana tunanin komai ma na jikin mutum a sama masa ka kunna ta gaban. Ana tunanin komai na duniya ma a yi ƙoƙari a nema masa replacement. In mutum ya rasa hanta, hantawa za a samar. In mutum ya rasa ƙoda, yanzu wani an sa masa ƙodar biri, wani an sa masa wacece zuciya alade. Mutum nan gaba ma fa hanyar da aka ɗauko yanzu fa nan gaba an daina binne mutane. Domin wani yana son idonka. Akwai abubuwan da sai bayan awa 18 bayan ka mutu za su daina aiki. Wani awa 6, wani awa 4, wani ana biye awa 5. To za a iya cirewa a ba wani. In ka mutu dama kawai mutuwar ta shafi, bata shafi idonka da waye da waye da sauransu ba, to za a iya cire idon. Sai mutum ya wasiya cewa a ba da ido na sadaka, a ba da kunne na sadaka, a ba da hanta ta, a ba da saifa ta. Kana mutuwa kafin a yi jana'izar ka an yi watan danka. An kwakwashi abin da ake so a babba wasu. Imani kawai ya kamata mu riƙe, in ba imani ka riƙe wannan abin ba na wasa ba ne. To shi yasa Alƙur'ani shi zai gyara mana rayuwa mai saita mu, da mun tasgaɗe sai da mu, da mun karkace sai da mu. Da kana yin wani abu ba daidai ba, wata kai ka ga wata aya kawai ta ritsa ka. Sai ka aya ta ritsa ka. Kai ka subuce, kai ta fassara a zuciyarka gade kai bari din tuba. To Qur'ani shi yake sa mu tuba. In muna kirki mu ƙara, in muna kuskure mu tuba, in muna yin daidai ba daidai ba mu rage, ko ba mu iya bari duka ba dai mu rage wa kanmu nauyi. To da Alƙur'ani da ake maganin waɗannan. Bisa wanda ya raba ka da Alƙur'ani ya cuce ka. Wa iza ma unzila suratun, Allah ya ce idan aka saukar da wata sura, fa minhum man yaqulu ayyukum zadatu hazihi imana, munafikai kenan. Sai ce wane nan ku wannan ya ƙara masa imani? Sai Allah ya ce fa ammal ladhina amanu fa zadatuhum imanan, wanda suke da imani to ya ƙara musu imani, ashe imani yana ƙaruwa. Wa hum yastabshiruna, kuma suna farin ciki suna jin daɗi in sun karanta Alƙur'ani ko Ƙur'ani ya sauka. Sun san Ƙur'ani ya sauka dan ya ce ayi, ko Ƙur'ani ya sauka dan ya ce a bari. In an ce ayi, a cikin yin akwai alheri, in an ce a bari, a cikin barin akwai alheri. Da haka suna farin ciki da saukar Ƙur'ani da karanta Ƙur'ani da kusanto da Alƙur'ani a jikinsu. Wa ammal lazina fi qulubihim marad, wanda kuma suke da ciwo na shakka ko na munafunci a zukatansu, fazadahum rijisan, wannan yana ƙara musu datti da tsatsa, ilajisin zuwa ga dattinsu. Dama masu dattin ne, sai kuma dattin ya ƙaru akan datti. Wato shi mazubi kullum da kashi ake samun matsala, ba daga abin da ya zubo ba.
Yanzu nan sai muka tashi ana ruwan sama, sai muka ba wa wancan malamin ƙwarya, amma a ƙwarya mun shafa man shanu. Wancan muka ba shi ƙwarya mun shafa manja a cikin ƙwaryar. Wancan muka ba shi ƙwarya mun shafa fetur. Wancan mun shafa kananzir. Wancan mun shafa gas. Sai muka ce kowa je ta, wancan muka ba shi ƙwarya ba komai a ciki, muka ce kowa je taro ruwa. Idan kowa ya taro ruwan sama a cikin ƙwaryarsa, za ka ji waccan tana warin fetur, ruwan yana warin fetur, ba daga ruwan ba ne, daga mazubin ruwan ne. Wancan yana warin kananzir, ba daga ruwan ba ne, abin mazubin ne akwai kananzir a ciki. Wancan yana warin gas, ba warin gas ba, ruwan ne yake warin gas ba, mazubin ne da ba a wanke ba, sai ruwa tsaftatacce tsarkakakke mai albarka ya zubo daga sama, amma sai ya samu mazubin ba shi da kyau. To wannan ita ce zuciya. Shi yasa kakkai mamaki in kaga malami yayi rashin kirki, bai samu tazkiya ba ne kafin takhliya. Kwakwalo inda za a zuba karatun ba a wanke shi ba, aka zuba karatun da wannan abin, to sai karatun ya je tarar da karatun mai kyau ne, amma in ya samu mazubi mara kyau sai ya gurɓace. Daga malami yana tsafi, malami yana bid'a, malami yana shirka, malami yana son zuciya, duk abin da ake na shegantaka sai ga malami yana yi, saboda ba daga karatun ba ne, mazubin karatun ne ba shi da kyau. Da zuciyarsa aka fara wankewa, aka yi mata tazkiya, aka cire jiji da kai, da ai annabi ya faɗa, duk wanda ya nemi ilimi li jaribi ulama, duk wanda ya je makaranta dan yayi karatun da zai ja ya gogayya da malamai, aw yumari bi hasfaha, ko ya je yayi jayayya da wawaye, aw la yasrifu wujuhan nas ilayhi, ko dan ya jawo mutane zuwa gare shi, fannaran nar, annabi ya ce kawai ya zauna a wuta. Wannan shine wankin zuciyar. Abin da zai kai ka neman ilimin tun farko ma ya zama kawai Allah ka fuskanta. Amma an kace ana yayin karatu, ko an zama malamai ana samun daraja, ko kuma ana samun mabiya, ko hanyar samun kuɗi ce, ko hanyar samun ɗaukaka ce, ko hanyar tara jama'a ce, to tun daga nan mazubin ya lalace. To ko ka zuba karatun, neman kuɗi za ka da shi, ko neman jama'a, ko neman shahara, ko neman followers, ko neman likers, ko neman masu comment, ko neman masu, to shikenan daga nan karatu ya lalace. Ba samu mazubi mai kyau ba. Inda mun ce a ina ake zuba shi? A zuciya, a hankali, ba a hankali ba. Yasa ga malamai suna rena littafin ta'alimi. Kawai mutum zai zo sa littafi bai je ya koyo yadda ake koyan ilimi ba. Guidance ɗin da ake ba mutum bai zai koya maka yadda za ka koya. Learn how to learn, ko? Koyi yadda za ka koya.
Ta'limu muta'allim ta'lim muta'allim.
Ta'alimul muta'allim, ɗariƙar ta'allum. Koyawa mai koyo hanyar koyo. Hanyar koyo. Kana ji a cikin ta'alimi fa ya kawo cewa akwai malamin da aka gan shi da ya rasa abinci ya je juji yana abinci. Aka je aka gaya ma wani mutum ya gayyace shi walima ya ki zuwa. Yace saboda kana da ilimi kakka kuskura wata kyautan ma ka ce baka so, ka arena ka. Man za akwai malamin za a buga invitation ana taro, in bai ga sunansa a jiki ba ya dinga bala'i, ya ba a gayyace ni ba, ya a gayyace almajirai na ba. Kuma gayyata fa larura ce, bai kamata ma ka je ba. Amma zai ga mutum ya har murna yake yi in ba a gaishe shi ba ana faɗa da shi. Abin duniya ta ai sai addu'a fa, mun shiga matsala. Wa uhiya ilayya hazal qur'anu, amma wahayin qur'anin limaza li unzirakum bihi wa man balaga, domin ne muku wa'azi da shi da wanda qur'ani ya je masa. Man balagahul qur'anu fa ka amna mara annabiyya wa kallamahu. Duk wanda qur'ani ya zo masa to kamar sun yi gaba da gaba da annabi sai sun yi magana da shi. Shi yasa ya ce wa man balagahul qur'an, wa man balaga, wanda qur'ani ya je masa. So da haka saƙon Allah ya masa albarka bai tsaya ba. Yau shekara 1446 daga Hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam ka ƙara shekara 10, ya zama 1400 da nawa da 56 da fara sauka Alƙur'ani. Amma har yau yana nan daram, ba ƙari ba rage. Komai na duniya ya canza amma ban da Ƙur'ani. Ka'aba ba wacce aka gina ba ce, masallaci annabi ba wanda annabi ya gina ba ne. Wannan zamani ya zo ya yi kaɗan, an gina sabo. Ka'aba zamani ya zo ta rushe, an gina sabuwa. Ko wajen ɗawafi, wajen sa'ayi, Mina, ko ina guri an canza na zamani. Amma Ƙur'ani shi ba a canza na zamani. Ba za a ce wannan Ƙur'anin na mutanen da ga na mutanen yanzu ba, ko kuma a ce wannan Ƙur'anin ya wuce ga sabo ba. Babu. Shi ne dai yadda ya gyara na da kuma shi yake gyara na yanzu. Fala tuti kafirina, kada ka biyayya ga kafirai. To amma zai bi kafiri in ba mahaukaci ba. Wajahidhum bihi jihadan kabira, kai yaƙe su da Ƙur'ani yaƙi mai girma. Jihadi ba na nufin ɗaukan takobi ba. Jihadi akwai ɓangarori guda biyar. Akwai aljihad bi ma'ana aljihadu bil mali, jihadin fito da kuɗi. Akwai aljihadu ta'alimi, jihadin koyarwa. Akwai aljihadu siyasi, jihadi na kare manufofin musulunci. Akwai aljihadu difa'i, akwai aljihadu ɗalabi. Mu kai, mu tare kanmu, mu kuma kai, mu kuma karantar, mu ba da dukiya. Bil lisan, jahidul mushrik bi amwalikum anfusikum wa alsinatikum. Cikin Ibnu Qayyim ya kasa jihadi kashi 12. Akwai bi da ya shafe ka kai din, ka yaƙi kanka da kanka. Shine ka cire wa kanka sha'awar da za ta halaka ka da shubhar da za ta halaka ka. Sannan akwai na munafukai, a tsayen musu da hujja, a ba su dalili, a yi kaza, a yi kaza. Akwai jihadin kafirai, akwai na mushrikai, akwai na bid'a, akwai na son zuciya. Ga sunan Ibnu Qayyim a cikin Zadul Ma'ad ya kasa shi kashi 12. Wa qala ta'ala wa nazzalna alayka kitaba tibyanan likulli shay'in wa hudan wa rahmatan wa bushra lil muslimin. Wa nazzalna, mun saukar da alkitaba littafi ilayka zuwa ga tibyanan. Tibyan da bayan bambancin su, tibyan yana nufin dan tantancewa da bambancewa da bayyana komai dalla dalla. To Qur'ani ya bayyana komai, amma ba za ka gane shi ba sai ka karanta wani ilimi da ake kiransa usulut tafsir, sai kuma ka karanta ma'anin lugha. Domin akwai abin da yake am ne, faɗi gare shi, komai zai shiga. Akwai khas, akwai mujmal, akwai mufassal, mujmal, mufassal, am, khas, mutlaq, muqayyad, nas, zahir, mu'awwal, ko mafhum, mantuq, amr wa nahyu. Wata ayar da mafhuminta za a gane, wata da mantukinta za a gane ta. To waɗannan ilimin muka so suke sa ga kunuz nan, ga ilimi nan dan kare, amma kuma hanyar da za a kai gare shi ba a buɗe ta ba. To sai ya ce li kulli shay'in, komai yana Qur'ani, imma bin nass aw bil isharati aw bil umumi aw bil itlaqi aw bil ijmali. Yanzu ƙarƙashin ayar wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba, duk an gama maganar kasuwanci kaf. So bai'u guda nawa ne? Duk kasuwancin da babu riba a ciki, wanda ya cika ƙa'idar musulunci sun faɗa an halasta shi. So ashe a kasuwanci bai da iyaka, kawai riba aka haramta. Wa halallahu al-bai'a, Allah ya halatta aje ai ciniki. So da haka a ciniki ka samu biliyan 1000 a gurin Allah ka ci halal. Idan arewa ka samu sisi a gurin Allah ka aikata haramu, saboda ya halatta wannan ya haramta wannan. Haga ba sai an tsaya ce maka bai'un nan yan kasimu ila mi'ati a qasamin mi'atai a qasamin, balle a zo da wani kisimin da baya ciki. Bai'a Wa qulu lin nasu husna. Ga barista can. Wa qulu lin nasu husna, duk wata magana mai kyau da ba ta kawo tashin hankali ba, Allah ya halatta ta. Kaga an kawo zaman lafiya, an hana menene hate speech kuke kiransa ko magana za ta kawo tashin hankali ko ta kawo rigima ko zubar da jini. Allah ya ce wa qulu lin nasi, dukkan mutane, ko kafiri ko musulmi, kaka gaya masa magana da akwai tashin hankali a ciki. Wannan shine asasin zaman lafiya. Kuma bai ce lil muslimina ba ko lil mu'mini, a lin nas husna.
Ba barista.
Wa qul li ibadi yaqulu allati hiya ahsan. Allah ce ka gaya wa bayina in za su yi magana su faɗi magana mafi kyau. Rikicin addini an ware shi da kalma ɗaya, wala tasubbu allazina yad'una min dunillahi fa yasubbu Allah adwa. Kak ku zagi wasu da suke kiran wani Allah su rama akan Allah. Saddu zari'a. Ba tsokana kenan a cikin addini. Komai munin da kake ga wani yana bautawa a gurinsa, shi fa ba mummuna ba ne. In ka zage shi zai kalli Allah ya zaga. Waye jawo aka zagi Allah? Idan babanka yana da daraja, to kaka zagi baban wani, dan yadda baka ganin darajar babansa shi ma ba zai ga darajar naka ba. Idan malaminka yana da daraja, kaka zagi malamin wani. Idan abin da kake kai yana da daraja, kaka zagi na wani. Bayyana masa kuskuren da ke ciki maimakon zagi. In ka zage shi ma dama zagi bai da makaranta, ba shi da aji, ba shi da limit, ba shi da level. A kasuwa ake koyansa, wanda ya fi ka daɗewa a kasuwa ya fi ka iya shi. Wa hudan, Qur'ani shari'a ne, wa rahmatan, rahama ne, wa bushra, amma liman? Lil muslimin. Qur'ani bushara ne ga masu musulunci. Wa qala ta'ala wa anzalna ilayka alkitaba bil haqqi, mun sauka maka littafi bil haqqi, ay muta'alliqun bil haqqi, nuzuluhu haqq, kitabuhu haqq, ahkamuhu haqq, akhbaruhu haqq, man ja'a bihi haqq, wa man arsalahu haqq, wa huwa haqq ila al haqq, wa kazzaba bihi qaumuka wa huwa al haqq, zalika bi anna Allaha wa shahidu anna ar-rasula haqqun, qul ja'a al haqq wa zahaqa al batil, qul ja'a al haqq wa ma yubdi'u al batil wa ma yu'id. Shi yasa ya ce bil haqqi, ba'un ɗin nan musahaba ce. Ma'ana wanda ya zo da shi gaskiya ne, wanda ya kashi gaskiya ne, wanda ya turo shi gaskiya ne, shi saukarsa gaskiya ne, sannan ya zo da don ya tabbatar da gaskiya. Shi da bil haqqi din. Musaddiqan, wannan hal ne, halin kasancewarsa yana gaskata lima baina yadayhi min alkitab. To kaga Qur'ani an ce yadayhi, kun ga daɗin larabci kenan. Qur'ani yana da hannaye? To da haka ake faɗa a larabci. Wane ya zo da kansa, ina kafafuwan? Balagar magana kenan, ba sai an ce da kafafuwansa ba kuma ka gane me ake nufi. Ya zo da kansa, sai ka ce to ina kafafuwan? Ya ci abinci, ba sai ka ce kwata ko rabi ko duka ba. Ya sha ruwa, ba sai ka ji yawan ruwan da ya sha ba, kawai ya sha ruwa shikenan. Akwai kalmomin da an faɗe su, ai wane yana gabanka, tayewa gaban naka ta fili ko gabanka ta ma'ana. Ma'ana wane ya sha gabanka, me ake nufi? Ya wuce ka, ko a ilimi ko a karatu ko a shekaru. Ruwa ba su an kwando ba ne.
Gaskiya ne.
Na?
Kafin ka sha.
Yawwa, wannan karin magana ne, amma ba zahirin wannan abin ake nufi ba. Ruwa ba sa'an kwando ba ne. Ma'ana ruwa baya zama a cikin kwando, kwando ba ɗiban ruwa. To ne ba sa'an wani ba? Ba kare bin damo.
Ba ji ba gani.
Ba karen ake nufi ba, damin ake nufi ba. Kakkai ta mai unguwa da dakaci. Kai dakaci kana mai unguwa bashi, ka matsa masa mai unguwa ka zo ka biya dakaci bashinsa, sai ce to ba kare bin damo. Waye karen? Ice ni ne. Yace daman ma fa? Yace ni ne. Yace to shikenan. Wa muhaiminan alaihi, kuma amintacce ne a kansa. Almuhaimin mai amintarwa. So Qur'ani shi yake amintar da abin da ya tabbata a littattafan da suka gabata wanda ba a yi cogi a ciki ba. Sai ka karanta alƙaulu sahifi man baddala dinal masih. Kai, in kana da lokaci ka karanta littafin nan, shafi 1000 ne da yan kai. Amma Allah za ka ji daɗi, a sati biyu, a wata ɗaya za ka iya karance shi. Zai canza tunaninka kaf akan ma menene ma wahayi. Duk Waɗanda aka sauka musu littattafai, wace irin matsala suka samu? Wasu sun samu matsalar aiki, wasu sun samu matsalar canja abin da aka turo musu don su yi aikin ya dace da son zuciyarsu. In an yi ɗigo a sama, su yi ɗigo a ƙasa. In an ce hidda, hinda, hidda, su ce hinda, su ƙara nunin saboda su kauce ma hidda saryawa, hinda alkama. Fa baddala allazina zalamu qawlan ghayra allazi qila lahum, suka musanya irin ba wanda aka ce musu ba. Fawailun, wasu kuma su rubuta littafi, su rubuta labari, su ce na Allah ne. Fawailun lillazina yaktubuna alkitaba bi aydihim thumma yaquluna hadha min indillah. Nasu ne, amma su ce na Allah ne, na Allah kuma su ce ba nasa ba ne. Kai dan adam, fahkum bainahum bima anzalallah, ka hukunci tsakaninsu da abin da Allah ya saukar. Wannan kuma sai an je lahira. Yanzu abin da Allah ya saukar din an ajiye shi a gefe, wai ana hukunci da son zuciya, kuma wai ana neman mafita. Ni abin yana ban mamaki. Jita ya ce to insha Allah abubuwa za su gyaru, za su gyaru ba Qur'ani. Kai dai a lallaba, amma billahi allazi la ilaha illa hu, abubuwa za su gyaru ba sai an yadda Allah yake so. Sai aka ba maganar su gyaru. Abin da zai gyara, kai ne aka baka mota da manual. Mota ita ce kyakkyawan misali na rayuwar mutane da manual ɗinta. Manual na mota yana gaya maka yadda za a sarrafa motar nan. Akwai inda ake saka iska, akwai inda ake zuba ruwa, akwai inda ake zuba fetur, akwai inda ake zuba man giya, akwai inda ake zuba baƙin mai, akwai inda ake zuba man birki, giris, akwai inda ake sa giris, akwai inda ake sa kaza kaza. Sai ka zo ka canza, inda aka ce a sa fetur sai ka sa gas, inda aka ce a sa baƙin mai sai ka zuba fetur, inda aka ce a sa ruwa sai ka zuba ƙasa. Kuma kai ce bismillah, kai wa mota ki ka ce ta tashi, ai ba za ta je inda ake so ta je ba.
Shi ma kafin ya ƙi tashi.
Wal Qur'anu al-Karimu masdaru shari'atil islamiyya allati bu'isa biha Muhammadun sallallahu alaihi wa sallama ila nas kafatan. Yace al-Qur'anul Karimu, wannan Qur'ani mai karamci, mai girma, mai daraja, masdaru shine mabubbuga, shine matattara, shine mafitar shari'ar musulunci. Idan kuma shari'ar musulunci dama abu biyar, abu huɗu ta zo ta tabbatar: al-aqaidul islamiyya, wal ibadatul islamiyya, wal mu'amalatul islamiyya, wal akhlaqul islamiyya. Duk wani littafi da zaka karanta, in dai da sunan musulunci zaka karanta shi, to baya koyar da wani abu fiye da hudun nan. Ko dai yana koya maka aƙida, abin da zaka ƙudire ko a zuciyarka game da Allah, ko game da lahira, ko game da mala'iku, ko game da aljanna, ko game da wuta, ko game da hisabi. Duk dai abin nan da bai zo ba, wanda baka gani da idonka ba, baka ji da kunnanka ba, baka shafa da hannunka ba, baka ɗanɗana da bakinka ba, shaƙa da hancinka ba, su ne abin da mawara algaib. To waɗannan littattafan da suke koya mana wannan ana kiransu littattafan aƙida. Na biyu, littattafan al'ahkamu shar'iyya, duk abin da zai koya maka tun daga tsarki har haji, har haji, iya haji, wannan ana kiransa al'ahkamul ta'abbudiyya ko ibada. Wanda zai koya maka kasuwanci, ya koya maka aure, duk babin aure da babin kasuwanci da babin su rance, su aro, su bashi, su jingina, su siye da siyarwa, su ma'amalar shayarwa, duk waɗannan suna ƙarƙashin mu'amala. Hukunce-hukuncen aqdiyati, hukunce-hukuncen aqdiya na hukunce-hukuncen alƙali da hukunce-hukuncen rabon gado, duk suna ƙarƙashin mu'amala, don wani da wani ne yake faruwa. Duk abin da yake wani da wani, to shi ake kira mu'amala. Wani da Allah shi ake kira ibada. Duk abin da Allah za ka wa, kai da Allah za ka yi, to shi ne ake kira. Wanda kuma mu'amala ce ta siye da siyarwa, ta bayarwa da karɓa, Ta auratayya da saki da idda da kome da takaba da rabon gado, duk suna ƙarƙashin mu'amala. Al-akhlaq kuma a ce ka yi gaskiya, ka yi amana, ka ji tausayi, ka nuna rahama, to waɗannan suna cikin al-akhlaq. To ya ce to duk daga Qur'ani ake ɗebo waɗannan. Allati bu isa bi Muhammad sallallahu ila nasu kafatan, wanda aka aiko annabi Muhammad ga kowa da kowa. Ba wani mutum da zai shiga aljanna sai ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tabarakallazi nazzala al-furqana ala abdihi liyakuna lil alamina nadhira. Shi tabaraka, Allah ya siffanta kansa da irin wannan sau 11 alqur'ani. Tabaraka, wato Allah shine mai albarka. Duk wani abu da kaga yayi albarka, to Allah ne saukar da albarka a kansa. Tafa'ala kenan. Allazi nazzala al-furqana, wanda ya saukar da rariya. Alqur'ani, alfurqan, rariya na tantance ƙarya da gaskiya. In tattaqullaha yaj'al lakum furqana wa yukaffir ankum sayyi'atikum. Ala abdihi, bisa bawansa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kamar mun tambaye shi me dalili, sai ka lamu ta'lil, liyakuna naziran, dan ya kasance mai gargaɗi lil alamin, ga kowa da kowa. Ashe da Turawa da Indiyawa da Larabawa da baƙaƙen Afirka, ba wanda zai shiga aljanna sai ya ba annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kitabun anzalnahu ilaika litukhrijan nasa min adh-dhulumati ila an-nuri. Wannan littafi ne da muka saukar da shi zuwa gare ka dan ka fidda mutane daga cikin duffai zuwa haske. Wato Qur'ani kullum sai ya ce dufu, duffai, sai kuma haske ya siffanta shi guda ɗaya. Min adh-dhulumati sai ce, bai ce ilal anwari ba, saboda haske ɗaya ne, shine abu Allah da manzansa. Shi ko zulumatu ai ba su da iyaka. Duk abin da ba Allah ne ya aiko annabi da shi ba zulumatu ne. Kuma ana siffanta hanyar da ba ta Allah ba da suna zulumatu, saboda me? Hasken dama ai ba na ido ba ne, hasken na hankali ne, hasken na shari'a ne. Duk wanda suke rayuwa ba shari'a a cikin duhu suke, ko da ku sun fi kowa yawan fitila. Wanda suke rayuwa kuma akan abin da Allah ya ce, to suna haske ko da ba su da fitila. Yanzu ƙasashen Turai ba sun fi mu fitila ba, ba su fi mu ci gaba ba a harkar duniya, amma a harkar halaye da ɗabi'u masu kyau da nagarta ba su da shi. Bi izini rabbihim ila siratil azizil hamid, da izinin Allah mahaliccinsu kuma zuwa ga tafarkin mabuwayi abin yabo. Kun ga sirat, wani guri a ce siratin lahi, wani guri a ce siratin mustaqim, wani guri a ce sirat wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Siratin lahi allazi lahu ma fi samawati wa fi ala ila llahi tasirul umur. Allahi allazi lahu ma fi samawati wa fil ardi, shine Allah wanda dukkan abin da ke cikin sammai da cikin ƙasai lahu, sai aka gabatar da lahu din saboda takhassus, ikhtisas. Wato kamar ka ce duk abin da ke cikin sammai da ƙasai na Allah ne shi kaɗai, sai aka fara gabatar da lahu din. Ba ce ma fi samawati wa lahu ba, sai aka ce lahu ma fi samawati wa nasa ne, sai aka ce abin da ke sammai da kada ana lissafin ba je ƙarshe ba ka ɗauka akwai mai shi. Balaga Ƙur'ani ce. Kamar ka ce wannan gidan na Malam Shehu ne. Lokacin da ka ce wannan gidan, ai wani zai ɗauka za ka faɗi wani daban, ko? Sai ka ce Malam Shehu shi ya mallaki wannan gidan, to ya fi ƙarfi a kace ka ce wannan gidan, domin ka fara cewa wannan gidan, kafin ka kai kan Malam Shehu zuciyar mai tambaya za ta zagaya gurare da dama. Amma an ka ce ka san Malam Shehu, to shi ne mai wannan gidan, ka kore masa tunanin ma zai faɗi sunan wani. To in ka ce na Allah ne abin da ke sammai da ƙasa, ya fi ka ce abin da ke sammai da ƙasa, dan wancan za a jira a ji to na waye. Sai ka ce na Allah ne abin da ke sammai da ƙasa, to ya fi balaga da ka ce abin da ke sammai da ƙasa na Allah ne. Wa wailun lil kafirina, bane ya tabbata ga kafirai. Shi wato in an ce bane, dama ana kamar kalmar fulatanci ce aiko. Wailun sun ce halakun wa damarun wa khasara. Su Larabawa ka suke cewa halaka da rugurguzau da shiga uku da lalacewa.
Ta tabbata lil kafirina. Akwai surori guda biyu da aka buɗe su da wailun Alkur'ani, ɗaya dan a tsara dukiya, ɗaya dan a tsara mutunci. Wailul lil mudaffifina don a tsare dukiya, wailul li kulli humazatin lumaza don a tsare mutunci. To yau ba abin da ake ci a duniyan nan na mutane irin dukiyarsu da mutuncinsu. A Ƙur'ani ya ce wailul li kulli humazatin lumaza. Humazatin lumaza su ne masu cin mutuncin jama'a, masu gulma, masu zumɗe, masu raɗa, masu ɓata mutuncin mutane. Lil mudaffifina ko masu cin dukiyar mutane ta hanyar tauye mudu. To ya ce bani ya tabbata ga kafirai min azabin shadid. Ita azaba za mu ga Allah yana bata sifa iri-iri. Wani gurin azabun azimun, wani gurin azabun alimun, wani gurin azabun shadidun, wani gurin azabun muhitun, wani gurin azabun galizun, wani gurin azabun muhinu, wani gurin azabun wani gurin ashaddil azab, wani gurin mirjizin. Wato ita azaba ƙwaya ɗaya ce amma siffofinta ne da yawa. Wani tasa azaba kaza kaza ce saboda shi ma laifinsa iri kaza ne. Wani laifinsa ɗaya ne, wani biyu ne, wani uku ne, wani huɗu ne. Wani duk abin da Allah ya hana ya aikata. Duk abin da Allah ya hana, kaba'ira 70 nan ba wacce baya yi. Da wani biyu a ciki. To shi yasa azaban ma tun da laifin yana bambanta, ba wai Qur'ani ya ci karo da juna ba ne, a'a nau'in azaban ne yake bambanta. Shi yasa wata a siffanta ta da azabun alimun mu'lim kenan, mai sa maka raɗaɗi a jiki. Dan raɗaɗi shine azaba ai. Allah ya tsare mu. Wa sunnatu nabi sallallahu alaihi wasallam masdaru tashri'in aidan. Ita kuma sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam bayan alqur'ani to da hadisi ake kafa hujja. Shi hadisi wato ana samun sa kashi bakwai ne. Akwai ƙauli, manzon Allah ya ce. Akwai fi'ili, annabi ya aikata. Akwai taƙariri a gaban annabi sallallahu alaihi wasallam ya amince. Akwai sira qabla al-ba'sati, tarihi kafin aiko annabi. Akwai sira ba'da al-ba'sati, tarihi bayan aiko annabi. Akwai ausafun nabi al-khalqiyya, siffofin annabi na yadda Allah ya halicce shi. Akwai ausafun nabi al-khuluqiyya, siffofin annabi na ɗabi'arsa da halayensa. Waɗannan abubuwan guda bakwai su ake rawaito a cikin hadisi. To kuma hadisi ta ɓangaren zuwansa ya kasu kashi biyu, akwai mutawatir, akwai ahad. Mutawatir shine wanda jama'a da yawa suka rubuta, jama'a mai yawa. Ahad kuma akwai garibi, akwai azizi, akwai mashhuri. To haka hadisi ya kasu. Sannan kuma dangane ga hukuncinsa akwai sahihun, akwai da'ifun, akwai mawdu'un. Hukunci a kansa kenan. Ilmul hadisi zu qawani na tuhad yudra biha ahwalu matanin wa sanad fazanikal mawdu'u wal maqsudu an yu'rafa al maqbulu wal mardudu. Ji Suwidi ko? Ji ce ilmul hadisi zu qawanina tuhad, yana da iyakan dokoki da aka shimfiɗa. Yudra biha ahwalu matanin wa sanad, shi ake gane matani da sanadi. Fazanika biyun nan mawdu'u su ne mawdu'in. Wal maqsudu, dalilin da yasa ake karatun sa an yi urafal maqbul wal mardud, a san wane ne za a aiki da shi, wane ne ba za a aiki. Kenan an kirkiri ilimin hadisi ne domin ya kare yi wa annabi ƙarya da jingina annabi abin da bai faɗa ba ko bai aikata ba ko bai tabbatar ba. Yanzu akwai sahihun, akwai da'ifun, akwai mawdu'un. Wal kadhibul mukhtaliqul mawdu'u, masnu'u ko shine fa zanikal mawdu'u ko wanda yake faɗa. Wal mukhtaliqul menene wal kadhibul mukhtaliqul masnu'u menene fa zanikal mawdu'u a cikin Baiquniya ko shine mala ya ce. To sai kuma sunna. Dama ijma'i da qiyasi su biyayya suke ga Alqur'ani da sunna. Qur'ani shi ya ce abu ijma'i, shi kuma ya kawo qiyasi, auna abun da ya faru da wanda bai faru ba dan a tantance wanda za a aiki da shi. Qala ta'ala Man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Wanda ya bi annabi sallallahu alaihi wasallama to haƙiƙa ya bi Allah. Wa man tawalla, wanda ibada baya, wa ma arsalnaka alaihim hafiza. Allah ce ban aiko ka mai kiwo a kansu ba. Ba za a koya maka kuma a bi ka a ga sai ya kake yi ba. An koya maka tsoron Allah, ittaqillaha ma kunta. Hafiz wanda zai bi ka da sanda yana ganin me kake yi. An koya mutum sai a bashi da Allah. Ba ce annabi sai ya yi kiwon mu ba, ya dinga bin mu gida gida ga me muke yi ba. A'a, sai a bakka da abin da kace ka yarda da shi. Wa man ya'si Allah wa rasulahu faqad dalla dalalan mubina. Wanda ya sabawa Allah da manzansa ya bace bace bayyana bata bayyananne. Wa ma atakum ar-rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Abinda annabi ya kawo muku ku riƙe shi, abin da ya hana ku ku hannu. Kenan an zauna lafiya. Da an riƙe abin da annabi ya ce, an hannu daga abin da ya hannu, da duk ba za a shiga wannan halin ba. Tattalin arziki ya kare, tsaro ya kare, zaman lafiya ya kare, siyasa ta kare, zamantakewa iyali ya kare, alaka tsakanin mutane ta kare, duk mai karya ta? San zuciya. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. In dai kuna son Allah, in kun kasance kuna son Allah, dan kowa yana son Allah ai, to fattabi'uni, ko ku bi ni. Yuhibbukum Allah, sai Allah ya so ku, wa yaghfir lakum dhunubakum, ya gafarta muku zunubanku, wallahu ghafurur rahim. Shine a wannan ayan ne Ibnu Kasir yake cewa Allah ya mana ƙalubale. To laysa al-amru an tuhibba walakin al-amru an tuhabba. Ba wai ka ce kana so ba, kai ma ana son ka. A to in kana son wanda ba son ka akwai matsala ai. Yace gaya an tuhabba, in kana so kai ma a so ka. To sai Allah ta'ala ya kalubalanci mutane, in kuna so na ku ba annabi sallallahu alaihi wasallam sai na so ku. Ashe Allah ya gindaya wani sharadi na mai son sa. Duk mai son Allah to a ga ya biye wa annabi sallallahu alaihi wasallam, duk abin da annabi ya ce ka riƙe to shine kake son Allah. Amma ba za ka koma gefe kana son zuciyarka, annabi ya ce a yi ka ƙi, ya ce a bari ka ƙi bari, ya ba da labari baka yadda ba, kuma kai da'awa kana son Allah, ƙarya kake yi, kowa ya kai. Fattabi'uni yuhibbukum Allah, ku bi ni Allah iso ku. To ga wannan ƙalubale ne gare mu. Law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu innal muhibba liman yuhibbu muti'u ta'asil ilaha wa anta tudhihiru hubbahu hadha la al'amri fil qiyas shani'u. Law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Ko kai amarya kai ba ta son ka, akwai matsala. Wallahu ghafurur rahim. Wato Allah yana yawan haɗa waɗannan gafurun rahimun. To me hikimar da ta sa ake haɗa gafurun da rahimun? Me bambancin su? Ya muke fassara gafurun? A larabci ne mai gafara. Ba fassara a Hausa? Afuwa ma larabci ne. Kau da kai. To ya aka gafurun zai zama kau da kai? Ai za ka duba asalin me ma'anar kalman gafara a larabci. Gafara lullubewa, suturcewa, as-satru wa taghtiyatu. Shi ka koma asalin kalmar shine zaka gane wace kalma ce tunasib a cikin Hausa. Ai a rufe. Ba wace yana ba yana faɗa haka ba. Kai dai abin a rurrufe. Ma'ana an samu matsala, amma sai a ce ina ga maganar nan kawai a rufe ta, a bar kaza cikin gashinta, a rufe ta. An san kayi, kai ma ka san kayi, kuma gashi a rubuce kayi, amma ana son dai a ƙyale ka. To shine gafurun. Rahim kuma a tausaya ma, a kalle ka da rahama, a jiƙanka. In an ce za a yi maka wannan abun ba za ka sha ba. Kafin ka zo dama an san me ka turo lahira, kai ma ka san me ka tura. Da aiki duk kuɗinka ka kashe su a nan, lafiyarka ta ƙare ta a nan, Ba wata nafila kake ba, ba wani sadaka kake ba, ba wani koyowa kake ba, ba koyo kake ba, ba aiki kake ba. Siya ka kai ta yi, kuma an ɗauke ka an kai ka lahira, kai ka sa akwai matsala a can ai. To shine ma'anan haɗa gafurun da rahimun. Idan an rufe, ai za a iya tashinta a gaba. Nan da yau abubuwa an rufe su a nan, in su je gaba su tashi. To sai Allah ya ce, na suturta ka a nan, kuma ka zo guri na zan tausaya maka. Shi yasa suka yi ta haɗuwa Alƙur'ani, wa kana Allahu gafurar rahima. Shi yasa aka ce dinda kaga Allah ya haɗa suna biyu, ka tsaya ka kalle su da kyau. Irin su kana Allahu aliman hakima. Awon suna da ilimi ba su da suna hikima ba su da ilimi. Hikima ba ilimi shiririta take kawa. Ilimi ba hikima shirme yake kawa. So sai kaga wani yana da hikima amma bai da ilimi, wani yana da ilimi bai da hikima. To haɗa biyun sai Allah ya nuna maka shi fa yana da ilimi kuma yana da hikima. Sannan hakiman ba fa lalle sai hikima ba. Takaita fassara muke saboda ba za mu iya fassara biyu a lokaci guda ba. Amma Hakim imma minal hukumi aw minal hikimati, za a iya tsago duka biyun. Minal hukumi minal hikimati. Alhukum kuma akwai alhukumul kauni, akwai alhukumul shar'i. Alhikimata kuma akwai alhikima as-suriya, akwai alhikima al-gha'iyya. Kowanne bibi ne, huɗu suka kasu. To shine wa kana Allahu aliman. Shi kuma ilimin Allah ya bambanta da mutane ta fuska 11. Na farko, ilmuhu yashmalul zawahir wal bawaɗi. Ilimin Allah duk abin fili yana ciki, duk abin ɓoye yana ciki. Ilmuhu yashmalul madi wal hadir wal mustaqbal. Kaga uku biyar kenan. Ilimin Allah ya haɗa duk abin da ya wuce, ya haɗa duk abin da ake ciki, ya haɗa duk abin da ke zuwa. Kaga nawa kenan? Biyar. Yashmalul ja'iza wal mustahila wal mumkina. Sannan ilimin Allah ya haɗa da, kaga uku kenan ko? Can nawa? Takwas. Ya haɗa abin da ba zai yi ba, yana cin ilimin Allah. Da abin da zai yi yana cin ilimin Allah. Wal mustahil wal ja'iz wal wajib. Wajib abin da akwai shi lalle, mustahil abin da babu shi lalle, ja'iz abin da zai iya yiwa akwai shi ko babu shi, zai iya karɓa akwai shi, zai iya karɓa babu shi. Akwai abin da zai karɓi babu shi? Me kake ganin zai karɓi babu shi a tunaninka? Me zai karɓi babu? Abin da zai karɓi babu ko ba zai taɓa zama akwai ba, da abin da zai karɓi akwai ba zai taɓa zama babu ba. Ai da akwai sau. Al-khaliq wal makhluq. Khaliq shine wa? Zai karɓi babu? Makhluq zai iya karɓan babu. Ko? Akwai kuma ba'adul makhluqatin za ta iya karɓar babu ko ta karɓi akwai. Sannan shi da Allah ba zai karɓi babu ba, ba zai karɓi babu ba. To akwai kuma abin da ba zai karɓi akwai a tare da shi ba, kamar ɗa da mata da jika da haihuwa da ƙarewa. To sannan kuma ilmuhu gairu masbuqin bi jahalin wala malhuqun bi nisyan. Ilimin Allah jahilci bai gabace shi ba, ko mantuwa ba ta riskarsa. 10 kenan ko? To kuma a haɗa bi kulli shay'in ilma wa ahsa kulli shay'in adada. To kaga muku Allah ya ce wa ma utitu min al-ilmi, dan hikkun nan aka baku. Yace kuma fawqa kulli zi ilmin alim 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 alim. Ai ta hawa mai ilimi wani ya fi shi, mai ilimi wani ya fi shi, har a tike zuwa gaba wanda ya sani sai Allah. To sai mu tsaya nan mu tashi nuzulul Qur'an. Shi wannan karatun ba na gaggawa ba ne. So ya kamata a ce mun faro shi da wuri don a yi shi da yawa. To sai muka sa shi kusan ƙarshe-ƙarshe.
Shi sa sai dai kawai mu ja birki inda muka ja birki, kowa je ta nazari, in akwai ƙarin bayani to sai mu dinga yin waya ko? Kuma kamar da wani suka ce da wuya ka samu abin da aka ittifaki ba a san shi ba, in dai ba dama babu shi, babu ilimin nasa ba. Shine amfanin haɗuwar ɗalibai. In baka gane wancan ba, to wanda baka gane ba wancan ya gane, wancan da bai gane ba wancan ya gane. To shine ake munazara da mudaraha da mudala'a da sauransu da sauransu. Gobe zan je Jos, an bani lacca akan a daura da ake ta tafsir ta Ramadana akan al-Imamu Malik wa mazhabuhu wa usuluhu wa tarihuhu, nash'atu mazhabi, mazhaba Imam Malik yadda ta faru da shi kansa Imam Malik da tarihin rayuwarsa shekara 87, da kuma alhalatu siyasiyya. Imam Malik ya ga shugabannin ƙasa guda 14 wanda suka yi mulki, wancan ya karɓa ya ba wancan, wancan ya karɓa ya ba wancan, sai da aka yi shugabanni 14 a lokacin Imam Malik. Wa mihnatuhu, da abubuwan da ya gamu da su, wa usuluhu wa furu'uhu wa madarisu malikiya. Makarantun malikiya guda huɗu ne. Akwai ta Madina, suwaye fitattun ɗaliban Maliku a Madina suka zauna akan kujerarsa bayansa. Akwai makarantar Iraki, suwaye fitattun malamanta. Akwai makarantar Magarib, suwaye fitattun ɗalibanta. Akwai makarantar Misira, suwaye fitattun ɗalibanta. Suwaye fitattun malaman Imamu Malik guda 1,400. Ƙwaya shida ne kawai ba na Madina ba, wanda su kuma suka yi karatu a wajen tabi'ai, su kuma tabi'ai ɗin nan suka yi karatu a wajen sahabbai, su kuma suka yi karatu a wajen annabi. Su waye fuqaha'us saba'a? Me yasa ake kiransu fuqaha'us saba'a? Wanda suka gaji fatawoyin manyan malaman sahabbai guda shida, da Sayyidina Umar da Ibn Umar da Zaid bin Sabit, ilimin su iri ɗaya ne, da Ali bin Abi Talib da kuma Abdullahi bin Abbas da Abu Musa al-Ash'ari, su kuma ilimin su iri ɗaya ne. To fuqaha saba'a dama Umar dan Abdul Aziz ne ya fara tara su, ya ce to ku ne manyan malaman Madina, in abu ya taso zan dinga neman fatawarku, ku dinga haɗuwa kuna yin fatawa guda ɗaya. To shine daga nake kiransu fuqaha saba'a. To shine abin da za mu yi gobe insha Allah a Jos insha Allah ta'ala. To daga ciki akwai yaɗuwar mazhaban Malikiya a Najeriya da littattafan da ake karantawa. To jiya dai mun ga littattafai guda 12 marasa mutum 12 ake karantawa. To ban san ko akwai wanda muka tsallake ba. Akwai ƙawa'idi, akwai ahalari, akwai Ashmawi, akwai Ibn Ashir, akwai Misbahu, akwai Izziya, akwai Risala, akwai Aqrabu. Mun tsallake Ibn Rushd ko akwai Ibn Rushd. To sai Muktasar. To 11 kenan, sai wanne ne? Askari. Tuhufa ai ba na fiqihu ba ne, na shari'a ne, na koyan alƙalanci ne.
Kamar nazamat ɗin da nasar ɗin suka raba su, shi nazari a fara daga Qurtubi, Ibn Ashir.
Ai Kurtubi yawa, akwai Kurtubi.
Sai suka yi haka.
Kurtubi. To sai wanne ne? Askari yana ciki. Wanne ne Umdatu Salik? Ba shine sharhin Aqrabu ɗin ba.
Umdatus Salik ya na
Shi zaman kansa yake, ba sharhi, banda sharhi fa. Banda sharhi. Kaka ce su Samar Dani su wane duk ba sharhi. Matani. Ka san kowace ƙasa akwai tsarin tafan da suke karantawa. Akwai Magarib, akwai Murtaniya, akwai Libya, akwai abin Algeria. Duk inda suke malikiya a Afirka ƙasashe kusan 11 akwai tsarin yadda suke karanta fiƙinsu. Amma mu da fitattun waɗannan 12 su ne fitattun littafan da aka fi yi a ƙasa zuwa Muktasar. To shi Muktasar shi ma dogara ne da wasu manyan malamai guda huɗu. Su ne wajen tarjihi da su yake amfani.
To su waɗannan ɗin sai an ga ina ƙasashen suke da wanda tafai suka duka, har zuwa kan Mudawwana, har zuwa ga kan shahararrun ɗaliban Imam Malik suka zauna a kujerar wanda suka shekara 40 da shi, da alaƙa ita kanta mazhaban Malikiya da sauran mazahibul arba. Shin ya ga Abu Hanifa ko Abu Hanifa ya gan shi? Sun ga juna ko ba su ga juna ba? To Imam Shafi'i almajiri Imam Malik ne ta ɓangaren hadisi da fiqh. Imam Ahmad almajirin Shafi'i ne, shi kuma Shafi'i almajiri Imam Malik ne. To kaga uku sun haɗu. To Abu Hanifa shi dama yana cikin, ya ga sahabbai, ya ga wasu sahabbai, da haka shi yana cikin tabi'ai. Shi ko Imam Malik yana cikin tabi'i tabi'in. Za ga yadda tasirin karatu da usulul malikiya, maliki guda 16 wanda aka gina mazhabin malikiya, irin su alqur'ani, hadisi, fiqhu, qur'ani, hadisi, ijma'i, qiyasi, amal ahlil Madina, qaul shahabi, shar'u man qablina, urf, ada, masalihul mursala, al-istishab, al-istishab, saddu zari'a, irin su shar'u man qablina. Kowanne na ana cirar dalili daga ciki. Akwai aqaliya, akwai naqaliya. Naqaliya irin su alqur'ani da sunna da shar'u man qablina, waɗannan din naqaliya ne guda uku nan. Amma qiyasi aqali ne. Shar'u man abin nan, saddu zari'a, urf, ada, al-urf wal ada. Kai da ake cire hukunci daga urfin mutane. Akwai alhaqiqatu shar'iyya, alhaqiqatu urfiyya, alhaqiqa al-lughawiyya, da kuma usul da qawaidul fiqhiyya da kuma fiqhu. Fiqhu shine natijan qawaidul fiqhiyya, qawaidul fiqhiyya natijan usulul fiqh, usulul fiqh kuma ma'khuzun min al-qur'ani was sunna wal lugha arabiyya. To Allah ya samu dace.